Motar Naziru Sarkin Waƙa. Fitaccen mawaƙin nan Naziru M. Ahmed, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa, yana da motar da babu kamar ta a kaf faɗin masana'antar Kannywood. A shekarar 2018, jarumin ya siyo wasu motoci guda biyu masu ƙirar BMW. Lokacin ya bayyana cewa gori aka masa, shi yasa ya siyo waɗannan motoci. Mawaƙi Naziru M. Ahmed, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa, ya siyo dallaliyar mota wadda ta ɗauki hankalin jama'a, musamman ma irin yadda ya saka zunzurutun kuɗi wajen siyo motar. Sunan motar ita ce AMG G-Wagon Benz. Sannan mawaƙin shi ne ya fara ɗora motar a shafinsa na Instagram, inda ya rubutu kamar haka, inda ya rubuta "A buɗe mata." Kamar yadda shafin Kannywood Exclusive suka yi bincike kuma suka yi ƙiyasi, sun bayyana cewa wannan sabuwar mota ta Naziru Sarkin Waƙa kuɗinta ya kai dala Amurka 125,000, wanda ya daidai da kuɗin Nijeriya naira miliyan 58. Bayan wannan motar da Naziru Sarkin Waƙa ya siyo, ya sake siyo sababbin motoci a shekarar 2021 masu ɗan karen tsada. Kafin Naziru Sarkin Waƙa ya siyo waɗannan motoci, sai da ya posting a shafinsa na Instagram kan a zaɓa masa ɗaya, ya yi rubutu kamar haka cewa "Sun bani sha'awa ne, sai nake so ku bani shawara please." Sai ga abin mamaki, bayan waɗansu 'yan kwanaki da neman shawarar Naziru Sarkin Waƙa, ya siyo duka motocin guda biyu. Aƙalla duka motocin guda biyu farashin su ya kai naira miliyan 75,500,000. Kafin Naziru Sarkin Waƙa ya siyo waɗannan motocin, Adam A. Zango ne ya siyo motarsa da ta ja hankalin mutane saboda tsadarta. Daga ƙarshe dai yanzu a duka Kannywood ba za a ce ga wanda ya kai Naziru Sarkin Waƙa motoci masu tsadar gaske ba. Motar Adam A. Zango. A inda yake nuna hotunan sabuwar motar tasa da ya siya a shafinsa na Instagram a shekarar 2019, jarumin wanda ake wa laƙabi da Prince Zango, a inda yake cewa wannan lokaci ne da ya bambanta da sauran jarumai, ya miƙa godiyarsa ga Allah bisa mallakar sabuwar motar tasa, inda yake cewa a bayan kowane murmushi akwai godiyar Allah bisa dukkanin alherin da ya yi mini da kuma wanda zai yi min. Na sayi sabuwar motata da sunan Allah, lokaci na ne yanzu, ina godiya gare ku bisa ga goyon bayan da kuke bani a kullum. Inda farashin motar da Adam A. Zango ya siya ya kai naira miliyan 25. Motar Hadiza Gabon. Fitacciyar jaruman masana'antar Kannywood Hadiza Gabon ta yi murnar samun kyautar motar alfarma daga gurin wata ƙawarta, shugabar kamfanin L&L Interior. Jarumar ce da kanta ta sanar da lamarin a shafinta na Instagram, inda ta sake miƙa godiya ga aminiyar tata Laila. Ta rubuta cewa "Ina godiya Madam Kuɗi, sabuwar mota ta Lantis Interior, ina godiya," cikin harshen Turanci. Tun dai a lokacin abokan sana'arta da sauran mutane ke ta tururuwar miƙa mata da saƙon Allah ka sanya alkhairi ga jarumar Hadiza Gabon, inda farashin motar ya kai aƙalla naira miliyan 11. Motar Nuhu Abdullahi. Kamar yadda ya sanar cewa wannan yana ɗaya daga cikin burin da yake so ya cimma a shekarar 2018, jarumin ya sanar da hakan ne a shafinsa na Instagram tare da hoton motar da nuna farin cikinsa da yi wa Allah godiya. Su ma sauran abokan shi da masu bibiyar shi sun taya shi da murna. Nuhu Abdullahi yana ɗaya daga cikin jaruman da tauraruwarsu take haskawa a masana'antar ta Kannywood. Ya fara da shirya fina-finai ne, kana ya fara fitowa a cikinsu. Motar tasa aƙalla ta kai naira miliyan 12. Motocin Tijjani Assassin da Jamila na Gudu wanda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya basu. A shekarar 2021, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje wasu daga cikin jaruman Kannywood da kyautar motoci. Waɗanda Rarara ya yi wa kyautar akwai Jamila na Gudu, Tijjani Asase. Ya kuma ba su motocin ne ƙirar Toyota Matrix. Ba wannan ne karo na farko da fitaccen mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yake yi wa jaruman goma ta arziki ba. Lokaci da dama sukan fito su nuna godiyarsu a shafukansu na sada zumunta. A wani faifan bidiyo kuma, an gano Jamila na Gudu tare da Dauda Kahutu Rarara tana cike da farin ciki yayin da ake miƙa mata makullin motar da ya mallaka mata. Haka zalika an gano Tijjani Asase shi ma yana karɓar tasa cike da farin ciki, kuma sun yi wa mawaƙin ambaliyar addu'o'i, inda farashin motar da yake basu ya kai naira miliyan 7.